Ana ta koya muku cewa rayuwa ta taƙaita ne kawai ga abin da idonku suke gani. Amma gaskiyar ita ce, ba a taɓa koya muku yadda ake karanta littafin halitta ba. An shagaltar da ku ne da surutan mutane, an bar ku ba ku san cewa kowane ganye da kuma kowane ɗigo na ruwa da kowace iska da take kaɗawa saƙo ne na musamman daga gurin Mahalicci ba. Idan kana so ka san ƙwarewar injiniya, ba hotonsa kake kallo ba, tsarin injin da ya ƙirƙira ya ƙera kake bincikawa. Haka yake ga Mahalicci. Babban darasin yana cikin yadda bishiyar mangwaro take fitar da zaƙi daga cikin mai ɗaci, da yadda ƙudan zuma yake gina ɗakinsa a cikin lissafin hexagon ba tare da ya je makaranta ba. Duba wannan hikimar ta physics. Akwai dokoki da aka riga aka kafa wa duniya tun kafin a halicce ka. Ruwa koyaushe yana zuwa ƙasa don ya baka rayuwa, wuta kuma tana tashi zuwa sama don ta ba da canji. Wannan ba hatsari ba ne. Duk inda ka ga doka, law, to akwai babban mai hankali, intelligent, da ya tsara ta. Magabatanmu na da sun gane cewa waɗannan sinadarai, ruwa, iska, ƙasa da kuma wuta, ba abubuwan wasa ba ne. Su ne injinan rayuwar da Mahalicci ya ajiye mana. Idan ka raina tasirin ruwa a jikinka, to ka raina ɗaya daga cikin manyan injinan da aka gina rayuwarka a kai. Abin da ya kamata ka sani shine, kai kanka an haɗa ka ne da waɗannan sinadarai guda huɗu. Jikinka daga haske yake, jininka kuma ruwa ne, numfashinka iska ne, sannan zafin jikinka kuma wuta ce. Wannan yana nufin kai ba baƙo ba ne a cikin wannan duniyar. Kana ɗaya daga cikin mutum mai daraja a cikin ayoyin Mahalicci. Maimakon ka dinga jin tsoro ko ƙasƙanci, ya kamata ka gane cewa an baka ikon sarrafa waɗannan sinadarai domin amfanin rayuwarka. Waɗanda suke mulkar duniya a yau sun san sirrin lissafin da yake cikin rayuwa, ruwa da iska. Shi yasa suke gaba a kansu, yayin da kai kuma aka barka kana tsoron abin da ya kamata ka yi nazari a kai. Ilimi shine abin da yake 'yantar da bawa daga ƙangin fargaba. Idan ka gane cewa ikon Allah na gudana a cikin rayuwarka, ba za ka ƙara tsoron ƙaddara ba. Idan har wannan bayanin ya nuna maka cewa kana kewaye da ni'imomi da ikon da baka taɓa sani ba, to na cika aikina. Ilimi ba kawai karanta takarda ba ne, sanin matsayinka ne a cikin wannan babban lissafin na duniya. Tura wa mutum uku abokananka waɗanda suka gina rayuwa a matsayin abar wahala kawai, ba tare da sun gano hikimar da take kewaye da su ba. Ba kai ba ne ka canja, idonka ne kawai ya juya yanzu.